To malam, za mu so mu ji sunanka da farko.
Sunana Muhammad Bashir Musa Khalid, ake cewa Bashir Dan Musa. Na'am.
To ga ka a wajen wannan taro mai albarka na semina, ma'ana taron ƙara juna sani wanda kuma ya shafi sha'irai masu yaban shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Ko me malam zai ce mana game da wannan taro?
Alhamdulillah, taro ne wanda ya kamata tuntuni a faɗaɗa shi. In ma an ce ya yi yawan adadin yin majalisin to daidai ne, domin ka san aiki kafin ka shige shi. Abin da ya haifar da larura da yawa a ciki rashin sanin ya abin yake, ya ya kamata a yi kuma ya aka fara shi, ya jiya ake yi kuma ya ya kamata a kwaikwaya daga waɗanda suka fara, ya zama bai goce ba. Rashin bin wannan hanyoyi shine i kawo mana wasu rudani a cikin harkokin yaban Sayyidina Rasulullahi. Amma yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsarkakakkiyar ibada ce kamar yadda Alfazazi yake faɗa.
To akramakallahu, kamar yadda su wanda suka haɗa wannan shiri suka ce sun haɗa shi ne domin tsarkake harshe akan yaban shugaba da kuma ba wa mata da mazan ma shawarwari game da shiga da kiyaye wasu abubuwan. To wani irin nasarori kake gani an samu a cikin wannan abubuwan?
Alhamdulillah, na farko kullum niyya ita ce ke jigon kowane irin aiki. Masu shirya taron ya zama da kyakkyawan niyya da yunkurinsu ya zama kyakkyawa saboda Allah da ƙauna ga Rasulullahi. Sannan waɗanda suka zo saurare ya zama su ma a irin tsarinsu na masu saurare ya zama sun kyautata niyyarsu, sun zo ne su ji me zai ƙara musu hikima ko kuma daidaituwa akan kalmomin da za su ƙara musu kusanci da Sayyidina Rasulullahi, kuma ya zama sun amfana da al'umma masu sauraron su, ba wai su jefa su cikin rudani ba, ba kuma abu da zai kawo cewar ni na fuwa ne ko kuma a so nake na tura wane ko ne kama da wane ba. Ya zama dai akwai kyakkyawan niyya. In niyya ta kyau to ta zama jigo kuma za a samu nasara aiki. Muna fata wannan kalmomi da malamai suka jajjefa, musamman wanda aka gabatar na yadda za a tsaftace harshe, to muna fata yan uwa sha'irai su yi haƙuri, ba su ji su tashi safu ba. Kuma a ko ina kake ba za ka rasa makusanci da za ka shawarta ba. In ma ba wani sa'an sama da kai, to ba za ka rasa abokinka ba. Ka je ku tauna ku ƙara juna ilimi, insha Allahu rabbi za a samu mafita a cikin kowace irin matsala irin wannan.
To wani kira malam yake da shi game da su sha'iran manyan su da ƙananan su?
Na farko dai karatu shine jigo, a tafi makaranta. Kuma kada i zama ana yi kamar ra'aitan nasi kawai, na ga wane yana waƙe ya zama, ko yana da farin jini, ko ana ba shi kuɗi, ko ana ba shi kujerar maka, i zama ita ce hadafinka na wannan yaban, to an faɗi. Duk abin da yake na gabata ba alfahari ba, iri iranmu mun fara yaban Sayyidina Rasulullahi, mu ne ma za mu hayi lasifiƙar naira 150 ko 30 ko 40 mu bayar a kafa a gidanka a yi, ko gidan wani ɗan uwan mun an yi suna, babu mai gayyata. So da haka sai kuma wurin maulidi, da haka cikinmu kowanne yana ƙoƙarin, saboda da ba majalisi ake yi gurin masu saurare ba, ana yi ne a bugire na malamai. Da haka duk wanda ya amsa sha'iranci ya rubuta kasida, to zai ta taka tsantsan, sai ya tsefe, ya shawarta, ya duba, ya tabbatar, domin kai ya zo gaban malamai ya yi kalma da za a durƙusar da shi. So da haka a tafi makaranta kuma a kyautata niyya, kuma ya zama ana yi ne don soyayya da ƙarin kusanci da neman albarkar manzon Allah, wanda yanzu larurar ta koma kan kwaɗayi. So da haka duk kusan ko ƙungiyoyi ne, wani in ya gaba wani abu zai samu ba, to wannan ƙungiyar duk gyara da abin da aka a ciki ba zai goyi bayan ta ba. Sannan kuma duk inda illa take, ko da illa ce, idan ya zama akwai wani muwalati a wurin na amfanuwa ko ta amfanuwar hidima ta kuɗi ko abinci ko kujera, to mutum sai ya goyi bayan wannan, ko da illa ce akan harkar yaban Sayyidina Rasulullahi. Shi kuwa in kana zaune albarkar manzo Allah ta baibaye ka, to komai zuwa yake tadda kai, ba sai ka neme shi ba. So da haka muna ƙauna ga Sayyidina Rasulullahi, ƙauna ta hakika. Muna roƙon Allah ya bar mu da soyayyar manzon Allah ta hakika, ba ta da'awa ba. Allah ya sa abin da aka gudanar a nan ya zama alkhairi da haske ga duk wanda ya ji da wanda ma za a kunna ya ji a wannan midiya taku. Kuma a zamanance Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku ladan yada alkhairai. Na'am.
Ya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.